San duk abin kunya an yi shi an kare. Wato in kana son ka san abin da ake kira khatimatu su, mummunar cikawa, da kaka jin mutane na roƙon Allah ya tsare su da mummunar cikawa, to in kana son ka gane ta, koma Zamfara. Jama'a, ka yi gwamna shekara 4 ka kare da sata, sata kuma ta kunya. Yau da ɗiyan dodo da matan dodo da surukan dodo, yau kowa ya san ɓarawo na.
To fa, turƙa shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama domin saurarar wani zazzafan martani daga bakin Sheikh Murtala Asada da ke jihar Zamfara, inda yake martani zuwa ga tsohon gwamnan su Bello Matawalle, yayin da aka kama shi bisa zargin yin habzi da wasu maƙudan motoci na alfarma da kuma wasu kuɗaɗe, wanda Sheikh Murtala Asadan dama guda ne wanda ya saba caccakar gwamnan Zamfaran bisa kuskure da kurakurai da yake ta aiwatarwa. Sai ga gwamnatin ta ƙare kuma an yi ram da shi. Mai sauraro, biyo mu a sannu a hankali domin sauraron wannan zazzafan martanin daga bakin Sheikh Murtala Asada, wanda daga ƙarshe hannunka mai sanda ga sabon gwamnan Zamfaran, sannan kuma ya mai addu'a ta fatan nasara. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Zamfara, dodo ya kai burgu ko bai kai ba? Dodo ya kai burgu ko bai kai ba? Ina waɗanda aka sawa suna kariyar dodo? Yau ka san duk abin kunya an yi shi an kare. Wato in kana son ka san abin da ake kira khatimatu su, mummunar cikawa, da kaka jin mutane na roƙon Allah ya tsare su da mummunar cikawa, to in kana son ka gane ta, koma Zamfara. Jama'a, ka yi gwamna shekara 4 ka kare da sata, sata kuma ta kunya. Yau da ɗiyan dodo da matan dodo da surukan dodo, yau kowa ya san ɓarawo na. Abinda kuma zai baku mamaki, wallahi sata har ta hauka. Wato abinda ya kwaru, wato shi na kaka jin Allah maɗaukaki duk sadda manzon Allah ya faɗi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jinkiri ga azzalumi har ya kama shi. In ya kama shi bai kurcewa. Wato dodo ya ɗibi kuɗin gwamnatin jihar Zamfara, sai ya ce za a sawo masarakuna manyan motoci na alfarma. Wannan abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba?
And the day of judgment for giving us the opportunity to hold this occasion of distribution of vehicles to our royal fathers, the traditional rulers of the state. I wish to express my
Ashe wai shi dodo manufa tai yana son ya sai motoci na alfarma ya kwashe, in ya ƙare gwamnati ya koma ya kwashi dukiyar jihar Zamfara. Don haka sai an ka sawo manyan motoci farado farado, irin manyan jib jib, an ha kira jami'an tsaro, an ka gayyaci sarakuna, an ka nuna su, an ka nuna an gabatar ma emiya emiya da motoci. Jama'a, hankalin mutane yana kawo abin da ake nuhi.
And along the line vehicles to the 17 Emirates Council in the state and, of course, the senior districts of the state. Our distinguished invited
Ashe kai babban burguna can ya kwashe motoci na sama da naira biliyan 2 ya ɓoye wani wuri. An nuna ma mutane ga sarakuna an ba su motoci, an yaba, an yi komi. Dodo na faɗuwa gwamnati, ashe ya kwashe motocin. Kuma kasancewa duk inda an ka samu gwamnati da jahilci, shi gwamna jahili, mukarabbai ne jahilai. Don wallahi in ba jahili ba, babu mai sata waɗannan motoci kuma shi kai su gida ne kuma cikin Zamfara. Ka san dai babu aikin hankali ciki. Don haka ya kwashe ya koma yana ta buɗe idanu shi kaza. Sai gashi an zo an hacce gida, an ɗauko mota sama da 40, motoci na alfarma. Wanda fa yayi haka, wai yan gudun hijira na nan na cin dussa cikin garin Zamfara. Don Allah, wanga ya kai maciyaci ko bai kai ba? Muna roƙon Allah ya isa ma mutanen Zamfara. Muna roƙon Allah ya isa ma mutanen Zamfara. Wannan gwamna da ya kwato waɗannan motoci, Allah ka ƙara taimako ne. Allah ka sa ya kare dodo ga tsara. Allah ka sa ya kare dodo ga wuya. Wannan abin da ya yi fa, don kusan dodo ya rikice fa, yanzu bai iya kariyar motoci ba na gwamnati na ba, sai kuma yana cewa an bashi halle hindi ya tai. Don Allah, an ji kunya ko ba? Kai yanzu kai da ka sace mota 40 kaka magana an san ma lehen ɗaya. To an ji nawa lehen ɗaya yake a biya? Zo faɗa ma mutane wa baka waɗannan motocin. Kafin ka zama gwamna kowa ya san ba kowa kake ba. Waɗanda aka gwamnati suna da gwamnatin tarayya, suna da gwamnatin jiha. Allah ya kare su, ya ɗauko ka ya baka don ya jaraba ka. Wai kawwa Allah girman kai, kai fandare kana izza. Kun san abin da ya kai sa ya kai a kamo mutum cikin Zamfara. Sai ya ce ma yara ne, kar ka zo da shi gidan gwamnati, ka koma wani wuri, ka bar kusanci gidan gwamnati da shi, saboda in ka kusanci gidan gwamnati da shi za a yi kaza, za a yi kaza. Muna roƙon Allah, Allah wanda ka kunyata gwamna Dodo, Allah ka ƙara kunyata shi. Allah ka ƙara kunyata gwamna Dodo. Don shi nake yawan maimaita muku wani baiti, nake cewa: la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, Yad'u alayka wa ainullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Kakkai zalunci sanda kake ganin kana da iko. A ara ma dan mulki cikin cokali, ka kwashi dukiyar mutane ka basu cikin bala'i, kakkai wannan. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Nasa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne yana koma zuwa ga da na sani. Yau duk wanda an tare da Dodo cikin bakin ciki ya kwana. Shekara 4 da Dodo yana mulki, yanzu Zamfara ta zama mai kamar an samu tun cikin diro an waye. Saboda mi? Saboda nadamar da ake yi in an yi zalunci. Fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun. Idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana nan falke. Yad'u alayka, yana yi ma mugunyar addu'a. Wa ainullahi lam tanami. Idanun Allah ba su bacci. Ya Allah, yadda ka gwada muna baya ga Dodo, Allah ka ƙara turmuza shi, Allah ka wace dukiya tai, Allah ka wace al'amari ne. Wanda ya sa mutanen Zamfara cikin bakin ciki, Allah ka sa shi cikin bakin ciki. Ko akwai magana? Ina jahilin Shinkahi? Ina jahilin Shinkahi? Ina wawan ƙaura? Ina ɗan shaye-shayen da an ka ɗauko su zagi Murtala Bello? Ku zo ku kare Dodo. Ina ya samu waɗannan motocin? Wallahi mutanen Zamfara, ku gode ma Allah, Allah na ya kawo muku agaji. To wannan kuma taimako ne da wurin Allah, kuma wannan ishara na ga shi gwamna mai ci yanzu, ya ga abin da ya faru ga Dodo. Don haka abin da muke addu'a gare shi, Allah ya sa, Allah ya mai jagora, ya sa ya zama ya shiga gaba ga harkar bandit. Yan ta'addar da ke ɗaukar mutane Zamfara, a tashi tsaye a shiga lungu da sako, ba sai sun kawo hari ba, a zo a kamo su, a hukunta su, na kashewa a kashe, na kai gidan yari a kai gidan yari. Duk wasu waɗanda ka sponsor ɗan ta'adda ko ina yake. Abinda fa zai baku mamaki, shi fa Dodo biliyan 70 da kuka ji EFCC na magana akai ne, wai fa na maganar tsaro na, kuɗi na da an ka ba su a tsare mutanen Zamfara, ya kwashe ya taskace maka ne. Don Allah, wanga sai an ce ma Allah zai kunya tashi tun nan duniya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
To wannan kenan. Mai sauraro, ka saurari tsokaci ko kuma mu ce zazzafan raddi daga bakin Sheikh Murtala Asada na jihar Zamfara, inda yake tura zazzafan saƙo ga gwamna Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara, kan kama shi da aka yi da yin hafsi da wasu maƙudan motoci na alfarma, wanda bisa la'akari da wasu bidiyo da kuma hujjoji da Sheikh Murtala Asadan ya kawo a lokacin da aka sayi motocin, Bello Matawalle ya yi nuni ga cewar za a ba wa sarakuna ne wannan motoci, sannan ya siye su ne don taimakon jihar. Sai ga shi a yanzu kuma gwamnati ta ƙare, amma ya yi awon gaba da su. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, bidiyo da kuma bayanai suna ta yawo inda aka je har gidan tsohon gwamnan Zamfaran Bello Matawallen, aka yi awon gaba da motocin, aka fito da su. Sannan kuma DSS ake ta tunani dai sun kama shi, amma wannan al'amari bai fito mana mun gan shi ba ƙuru da ƙuru, inda ake ta cewa sun daƙume shi, an sa masa ankwa. To wannan kenan, mai sauraro, jawabi da tsokaci na Sheikh Murtala Asada, wanda dama guda ne a cikin malamai a cikin jihar Zamfaran, wanda a kodayaushe yana ikirari kuma yana tura zazzafan saƙo irin haka ga gwamnan Matawallen tun sanda yana kan mulki ma, bisa rashin adalci da ƙin kwatanta gaskiya a cikin mulkin nashi da ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, kamar yadda Sheikh Murtala Asadan ya sha faɗa. To wannan, mai sauraro, haƙiƙa dai al'amari ne wanda babu daɗin ji, babu daɗin gani. Duk wanda ya shuka alkhairi dole zai girbi alkhairi, ba za ka shuka tsiya ka girbi alkhairi ba. To sai gashi dai sakamakonsa ya fara zuwa, kamar yadda Sheikh Murtala Asadan ya faɗa cewar gwamna jahili, maƙarrabai ma jahilai. To yanzu dai an yi abun kunya, abun kunya dai ya riga da an haifar da shi, kamar yadda Sheikh Murtala Asadan ya yi bayani. To mai sauraro, bayan saurarar zazzafan wannan tsokaci daga bakin Sheikh Murtala Asada zuwa ga tsohon gwamnan Zamfaran, tare da yin hannunka mai sanda ga sabon gwamnan Zamfaran da kuma yi masa addu'ar alkhairi, Allah ya riko da hannayensa, ya sa ya ba su ikon kulawa da su. Za kuma mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Amma dai daga ƙarshe muna fata da kuma addu'a ga dukkan shugabanninmu zaɓaɓɓu, wanda muke musu fatan nasara a rayuwa baki ɗaya a cikin mulkin nasu. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya riko da hannayensu, ya ba su ikon kwatanta daidai, ya ba su ikon yin adalci a tattare da mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Muna roƙo Allah Ubangiji ya riƙo da hannayen shugabanninmu. Mai sauraro, mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.